Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 37. Ko da jama'a da security suka nemi jin ba'asin rigimar, sai abokin nan nasa ya sanar musu da abin da ya faru. Ni kuma na faɗi dalilin tafiyar mu tare. A take ya muzanta, dan bai san ina jin Turanci ba. Saboda ɗaukar da ya gata ne na zaman Saudiya ya sa na samu hutu da yake gani a jikina. Kuma ko masu gatan ma ba kowa ne yake jin Turanci ba, saboda komi nasu Larabci ya fi rinjaye. Shi ne dalilin samun ƙwarin gwiwa cin mutunci na. Ya sha zagi a gurin jama'a, a ƙarshe aka sa shi dole ya bani haƙuri, kuma aka canza mana wurin zama, inda aka kai ni kusa da wani baƙin fata. Ina ta kuka, abokin zaman na yana saurare na, zuwa can na ji muryarsa yana magana da Hausa, inda yake cewa Allah ya kawo miki mafita baiwa Allah, amma san biki kama da marasa kamun kai ba. Na kalle shi daidai shi ma ni yake kallo, sannan na amsa masa da amin, na gode da wannan shaida da kamun. Take ya min kallon mamaki, dan bai yi zaton ina jin Hausa ba. Sai na juya kaina gefe, kuma har muka isa babu wanda ya sake magana a tsakaninmu. Bayan kammala komai na fito janye da trolley ɗina ina nazarin ta inda zan soma. Sai ga wannan baƙin fatar a gabana, ya kai hannu ya amshi trolley ɗina ya gaba. Sai na rufa masa baya. Sai da muka fita daga airport ɗin sannan ya tsaya, muka fuskanci juna, ya sanar min sunansa Usman, tare da abin da ya kawo shi Maroko, inda na ji ya zo wani aiki ne na watanni 9 daga wurin aikinsa. Shi ne ya je umara ya sati ɗaya, sannan ya min alkawarin taimaka min idan na amince. Take na bashi yadda, har na sanar masa da labari na a taƙaice. Muna shirin shiga taxi zuwa masaukinsa. Wani matashi mai mugun kama da ni ya cakume Usman yana zaginsa da harshen Larabci. Take jama'a suka taru don jin dalilinsa. Shi ne saurayin ya nuno ni wai ni kanwarsa ce ya gani tare da shi. Ni kuma na ce ban san shi ba, don yanzu muka sauka daga ƙasar Saudiya. Jin muryata ya sa ya saki Usman yana bashi haƙuri, wai kama ne da wata ƙanwarsa Bilkisu ‘yar ƙanwar abbansa. Sai Usman ya ja shi gefe, ban san me suka tattauna ba, sai gani ne sun taho inda nake cikin walwala. Motar Arif muka shiga, wato saurayin nan mai kama da ni. A kan hanya yake min tambayoyi ina bashi amsa, a ƙarshe ya nemi sanin sunan mahaifina, na sanar masa, sai kawai na ga ya gyara fakin a gefen titi ya tsira min ido, har sai da na muzanta. Ganin haka yasa ya faɗa min cewar sunan da na kira mahaifinsa ne, kuma shine shugaban 'yan kasuwar ƙasar baki ɗaya. Ni da Usman ban san wanda ya fi wani murna da jin hakan ba, saboda ba tare da wani shan wahala ba na sadu da abin da na zo nema. Na ga gata iya gata a cikin familinmu, wanda sai da na bayyana sannan suka san labarin auren Abu da Dada, da girman shi suka rufe shi da faɗa, har sai da na roƙe su da su yi haƙuri, haka Allah ya tsaro lamarin. Gidansu Abu Estate ne guda wanda yaransa biyu ke zaune a ciki tare da matarsa da kuma 'ya'yan dangi. Matar Abu wato uwar gidansa kuma mahaifiyarsa Arif ta rasu bai fi da wata 2 ba na bayyana. Sannan ya sanar min dalilinsa na rashin dawowarsa gare mu, wai tsoron yadda danginsa za su amshi lamarin yake ji, sannan matarsa ba ta da haƙuri, za ta iya aikata komai a kanmu da Dada. Shi yasa bai dawo ba, amma yana samun labarinmu a wurin wani abokinsa wanda ya hana shi ya bayyana kansa a gare mu. A nan ne na sanar masa da abin da ya faru da Ruma. Ya yi kuka da hawayensa. A ƙarshe da na samu wata ɗaya muka taho gurin Dada, inda ya so ya maida ta ɗakinta, ita kuma ta ce ba za ta koma ba. Duk wanda ake tunanin ya isa da Dada an nemo ya roƙe ta, amma ta kafe akan ba za ta koma aurensa ba. Shi kuma akan haka ya dawo da ni Maroko, saboda ganin hakan zai sa ta amince, amma sai ta kuma hawa dokin naƙi. A nan Marokon ƙauna ta ƙulli tsakanina da Usman. Bayan na dawo Saudiya na kammala karatuna muka yi aure, inda daga Maroko ya ɗauke ni zuwa UK inda yake aiki. Ita kuma Dada ta ci gaba da zamanta a Saudiya, yayin da Abu ya mai da hankali wurin binciken inda Ruma take, a nan cikin Najeriya. Amma tsawon shekaru bai yi dacen ganinta ba. Bayan na haifi Little, wacce ta ci sunan Ruma, sai ciwon da ke damun Dada na hawan jini ya tsananta, saboda zaman kaɗaici da kuma tunanin wani hali Ruma take ciki. Sai abin ya taru ya dagula mata lissafi. Haka ma duk lokacin da ta ji son koma gida don ta roƙi mahaifanta gafara. Ko da ta tuntuɓe ni sai na mata wayo akan ta amince ta koma a auren Abu, domin idan ta je da aurenta za su bi ganin ƙimarta akan ta je babu aure. Take ko ta amince. Bayan ta dawo Maroko ina da tsohon cikin Jawad, ta tafi Najeriya bisa rakiyar Abu. Sun amshe ta hannu biyu, amma bata samu malam da mahaifiyarta a raye ba, domin tuni sun kwanta dama. Mami ta ja numfashi tana kallon idanun Ruma, wanda yake kulle.
Sannan ta shafi kanta ta ce, "Baby na, wannan shine ƙarshen labarin abin da ya faru." To shi Abu Hashim ɗin yanzu yana can Saudiya kenan? Abu Hashim ya rasu shekaru 5 kenan. Allah ya ji kansa da rahama. Ruma da Momi suka faɗa cikin jimami. Amin ya rabbi, Mami ta amsa. To Mami, tafiya da kika yi na tsawon wata 3 duk a Najeriya kika zauna har tsawon lokacin nan? Kuma Little ta ce min wai kin je dubo jikin Dada ne, sannan wannan ne zuwanki na farko ƙasar. Eh, shine zuwa na na farko. Kuma Dada ta tuburewa abu ne akan sai ta dawo mahaifarta ta zauna. In ya so ya rinka zuwa ganin ta lokaci zuwa lokaci. Domin burinta ta shaƙu da danginta, sannan ta ci gaba da zama inda Ruma take. To zuwa nata sai ya sake jefa ta a cikin damuwa, saboda mutane suna yawan zuwa ganin ta suna ambata ita ce wadda malam ya kora. Gashi nan ta dawo daga yawon duniya da ciwo. Saboda Dada bata cikakken sati da lafiya sai ta kwanta a asibiti. Wannan yasa na taho na ɗauke ta zuwa asibiti a Cairo. Ta yi jinya, bayan ta samu lafiya sosai sai na maida ta Morocco. Amma har yanzu ta ƙi ta kwantar da hankalinta, a kullum magana ta ina za ta ga Ruma Sa'u, da zancen mahaifinta sun mutu suna fushi da ita. Duk kuwa da ta karanta a wasiyar da malam ya rubuta akan ya yafe mata, domin shi ma yana da laifi a cikin faruwar lamarin. Kuma an tsinto takardar ne bayan ya rasu a cikin wasu littattafansa, sannan mahaifiyarta kunyar ya mace na fari ya hana ta bar wata shaida. To wannan yasa Dada take ganin shi ma takardar da malam ya rubuta ba shi ya rubuta ba, an dai rubuta ne da hankalinta ya kwanta, saboda a gaskiya zuriyar Dada suna son ta kuma suna girmama ta. Baya da za su yi da jama'a ne kawai da suke zuwa gaishe ta, a ƙarshe su yi ta aibata ta. Kin ji dalilin da yasa ban son ta zo Najeriya. Allah sarki Dada, Allah ya baki lafiya, su kuma magulmata Allah ya shirye su su gane gulma ba hanya mai kyau ba ce. Amin, Momi ta amsa, yayin da Mami take amsa wayar Abi, wanda kuma ya daidai da sallamar Hamid tare da Labiba cikin falon.
Cikin sassarfa Labiba ta taho ta rungume Mami tana dariya jin daɗi. "O, amarya har ta soma yawo?" Mami ta faɗa tana shafar kanta. "Mami, ke na zo gani kuma ina fushi da ke." "Me na yi kuma sarkin ƙorafi? Tun da safe kika zo fa, amma ban sani ba sai yanzu da Honi ya dawo yake sanar min." To sorry. Jin labarin Baby Ruma diyar ‘yar uwata Ruma ne ya ɗauke min hankali. Da fatan kin huce. Eh mami, kuma ni ma ina taya ki murna, sannan ina addu'ar Allah ya ji kan mama Ruma. Amin, Baby Ruma ta yi saurin amsawa, tana gyara kwanciya a jikin Momi. Labiba ta kalle ta ta saki murmushi, sannan ta matsa kusa da Momi ta gaishe ta, kana ta da ta gaida Mami. Shi ma Hamid sai sunkuya ya gaisar da su, idanunsa na kan Ruma, wadda ta limshe nata idanun, amma tana iya hango shi ta ƙasan gashin idanta. Fuska nan tata a ɗaure ta mau, domin kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ranta a ɓace yake. "My patient, ya jikin naki?" Ya faɗa sanda yake miƙewa tsaye. "Fine, very fine," ta amsa a hankali ba tare da ta buɗe idanta ba. "To alhamdulillah, yanzu babu inda yake miki ciwo kenan?" Da akwai. Ina kenan? Cikin zuciyata, kuma na san babu likitan da yake da maganinsa sai Allah, wanda shi ya nufe ni da shiga lamarin. Haka ne, to Allah ya kawo ɗauki ki samu ni'ima a cikinsa. Amin, na gode sosai uncle. Haƙina ne kula da ke, don haka babu godiya a tsakaninmu. Sai a lokacin ta buɗe ido ta kalle shi, sai kuma ta kalli Labiba wadda ta kafe ta da idanu. Ta yi murmushi, ta tashi zaune tana faɗin, "Amaryanmu, ya baƙuntar garinmu?" Ni ba zan amsa miki ba tun da kin daina sona. Labiba ta faɗa tana ɗaure fuska. I'm sorry, Aunty Labi. Zan zo in miki hira, na san shine matsalarki. To Allah ya sa da gaske kike. Ki tambayi uncle, shi zai sanar miki da gaskiyar abin da na faɗa, domin idan na ce zan yi abu, to zan yi ne, in kuwa ba zan yi ba ba ma zan furta kalma ba. Honi wai, kallon da Mami ta sauke mata nesa ta sunkuyar da kai cike da jin kunyar Momi. Sai Ruma ta zabga mata harara sannan ta taɓe baki da akan idanun Hamid. Sai kawai ji ya samu kansa da yin murmushi mai sauti. Ta gefen ido shi ma ta watsa mai harara, nan kuwa siririyar dariya yi. "Momi, ki ce su tafi gidansu, wallahi ba na son ganin su." Ta furta Momi cikin raɗa. Sai Momi ta rankwashe ta akai ba tare da ta furta komai ba. "Momi, me ta miki?" Ga ta nan ka tambaye ta ubana. Yar Momi, me kika mata? Ya cilo mata tambaya cikin dariya. Wannan sirrin uwa ne da ‘yarta, ko Momi? Ƙware kuwa mai dota. Oh, haka ne abin? To ni ma taho mu je ‘yata mu sa labule. Mami ta faɗa cikin dariya sannan ta kama hannun Labiba suka shige ɗakin Momi. Sai Hamidu ya matso ya ce da Momi, na je Jigawa kuma na samu Hajiya Inna. Sannan ta yi min bayanin cewa Munir ya bar Jigawa sakamakon gobara da ta cinye masa rumfarsa kaf. A ƙarshe sai da gidan nasa ya bar garin baki ɗaya. Kuma har wannan lokacin bata sake jin ɗuriyarsa ba. Sai na tambaye ta ko ta san inda ya kai matarsa Ruma. Sai ta amsa min da cewar tunda ta samu ciwon taɓin hankali ya ɗauke ta cikin dare ba tare da ya sanar da kowa inda ya kai ta ba.
A nan ne na sanar mata da ta rasu, kuma ‘yarta tana tare da mu. Ta yi jimamin rasuwarta, har ta ce haƙiƙa mama mutuniyar kirki ce. Sannan ta yi alƙawarin zuwa ganin Ruma ita da 'ya'yanta da ke gidajen mazajensu. Don haka cikin kowane lokaci za ki iya ganin su, domin na bata kwatance tare da nambar wayata da taki. Masha Allah, to Allah ya kawo su lafiya. Amin. Ya so gamuwa da sakayya kenan. To alhamdulillah. Insha Allah rigar sawa ma sai ta gagare shi, kuma dukiya ta ba zan taɓa yafe masa ba. Ruma ta faɗa tana murmushi ga kuma hawaye yana zuba a kuncinta. Kallanta kawai suke amma babu wanda ya kula ta. Uncle, ina son ka kai ni gidan Mama Hura gobe. Ba yanzu ba. Sai yaushe? Sai sanda na ga dama. Momi, kina jin sa ko? Sai ya riƙa min mulki kamar wata matarsa. Idanu ya waro, ita kuma ta turo baki ta bar gurin. Momi, Ruma ta koma mara kunya fa, ya faɗa cikin ɓacin rai. Shiga matakin girma ne, wanda ke nuni da alamar ta soma sanin ciwon kanta. To momi, matakin girma sai ya soma da rashin kunya? Ni dai ban ga abin da ta yi maka na rashin kunya ba a nan. Momi, kina dai goyon bayanta ne kawai. To bari in goya mata gaba. Sai ya kama baki cikin ƙunshe dariya. Ita kuma ta gyara zama ta kira sunan shi. Ya amsa tare da tattaro nutsuwarsa. Ka ji tsoron Allah. Dan na hango har yanzu baka kauda kai a lamarin dota ba. Momi, ta ya zan kauda kai tunda zuciyata ita take so? Amma ko wannan zuciya taka an yi ja'ira mara hangen nesa. Ta ya mutum da amaryarsa amma ta bar shi yana walagigi a cikin dokar daji? Sai ya kyalkyale da dariya. Zai yi magana Labiba ta fito, mami na biye da ita. Sai ya miƙe tsaye yana faɗin sai an jima momi. Oke, honi ka bar ni sai zuwa dare sai ka dawo mu tafi. Ki same ni a mota. Ya faɗa sannan ya fice wasa. Bu mijinki, insha Allah kafin in wuce zan shigo. To mami. Ta ɗan rusuna cikin girmamawa ta ce momi mun wuce. Oke, ku gaida gida. To. Bayan fitar su momi ta sanar da mami sakamakon zuwan Hamid Jigawa. Alhamdulillah, ai kaɗan ya so mu gani tunda ya zama mara amana. Kuma ko tsirara yake tafiya sai ya biya bebi na dukiyarta. Bakin ku ya zo ɗaya ke da dota kenan. Au, ita ma abin da ta ce kenan? Eh, amma dai ina tsoron wannan tsana da take wa mahaifinta. Halinsa na banza ne ya janyo masa ai, mu hakan ya yi mana daidai. A dai riƙa tunatar da ita girman mahaifi mamun Little. To Allah ya ba mu iko. Amin. Yaushe Alhajin zai dawo? Insha Allahu jibi iwar haka yana gida. Oke, to zan jira ya dawo kafin mu wuce wurin su dada. Allah ya kai mu. Amin. Ya kamata ki je gidan Umma tunda ta ji zuwanki. Ai ko bata ji ba ya zama dole in je. Bari bebi na ta raka ni. A'a, ƙyale ta taho mu je kawai, sai mu dawo kafin magariba. To shikenan, mu je. Jin gidan shiru ya sa Ruma ta fito, sai ta ga not. Momi ce take sanar mata da sun shiga gidan Umma. Ta gyaɗa kai kawai kamar tana ganin ta. Kana ta koma ɗaki ta sanyo riga mara nauyi, wacce ta sako mata har zuwa gwiwarta. Ta saki sumarta ya zubo a baya, sai kyalli take yi da fidda kamshin mayukan gyaran gashi na Oriflame. Kicin ta nufa ta soma hada-hadar girki. Har bayan magariba bata fito ba, kuma har lokacin su momi basu dawo ba. Tana shirya dining ta jiyo muryarsa. Amarya ta girki ake yi mana ne? Lallai na zo a sa'a, dama na yi missing ɗin girkin sarauniya Ruma. Jiyowa ta yi ta watsa mai harara, shi kuma ya tako kamar zai rungume ta, yana kallon idanuwanta da ta kafe shi da su. Me yasa samuwar mama a gurɓatacciyar hanya bai sa ka shiga karatun ta nutsu ba ne? Me kika ga nayi yanzu? Ya faɗa a kausashe. Wannan tsayuwa da kai a gabana kamar wani soja. Haka musulunci ya tanadar wa baligi ya tsaya a gaban wacce ba muharramarsa ba? Oh, sorry, ya faɗa tare da ɗan ja baya kaɗan. Ita kuma ta yi wani ɗan siririn tsaki. Ta kalle shi a ɗage ta ce Uncle Mahmud, ina ganin girman ka, saboda ka taka darajar momi da daɗi. Amma idan ka ci gaba da min haka, zan nuna maka cikakken kalata. Wallahi ba zan duba wannan girman jikin naka kamar giwa ba, zan karta maka rashin mutunci tunda ka nuna haka kake so. Da wani irin fushi ya kamo damtsanta ya jijjiga ta, ƙirjinta ya motsa don bata sa bura ba. Sai ya bi ta da kallo, sannan ya soma magana cikin amo mai nuni da kalamanta sun fusata shi. Ke asuwa, da zaki tsaya a gabana kina yi min gargaɗi. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Ni ne dai Mahmud ɗin nan da kika sani a can baya da yanzu. Don haka na fi gaban tijarin mara galihu irinki. Ko dan kin ga zuciyata ta kamu da ƙaunarki. Shine Hamid zai shirya miki abin da zaki sanar min dan in fushi in bar masa ke. To daga ke har shi ba ku isa ba. Yes, na ce ina son ki, kuma sai na aure ki. Ban kuma ga wanda zai yi min shamaki da hakan ba. Sai ni, kuma ka sakar mata hannu tun kafin ranka ya ɓaci. Dukkansu suka kalli ƙofa. Ga mamakinsu sai suka ga Abid tsaye, cikin wani irin mugun fushi da ya bayyana a fuskarsa da jikinsa, dan hannunsa ma a dunkule yake cikin shirin tabbacin zai iya kaiwa Mahmud duka. Abid, yes, Mahmud. Uban waye baka izinin shigo mana gida kai tsaye?
Ubanka ne ya bani, Abid ya amsa masa cike da jarumta. A fasace Mahmud ya nufe shi, amma sallamar Momi ta katse masa hanzari. Lafiya na ganku haka kamar wasu zakaru? Momi ta cillo masa tambayar. Anti, ina yini? Abid ya faɗa cikin ladabi. Lafiya lau Abid, ya Hajiya da su Muhsin? Duk suna nan lafiya. Masha Allah. Dama na zo tare da Muktar ne ganin Yaya Ahmad. Waye haka kuma Abid? Abokina ne kuma ɗan aminin Yaya Ahmad, Alhaji Bala. Ɗan Alhaji Bala kuma? Eh. Oke, je ka ce ya shigo sai mu ji abin da ya kawo shi. Oke. Sai da ya fita sannan Mahmud ya sunkuya ya gaisar da Mami. Ina fatan ka zo min da yarana. Kai Momi, ko ruwa ban sha ba za ki tare ni da zancen yaranki? Alhalin kin san ba ɓata za su yi ba? Eh, kuma menene dai ai na ce maka ka damun da su, kuma dukkansu nake buƙatar gani. Har da mutumi na? Eh, dan shi na fi son ganin su ma, saboda ga Hajiya Hajar nan za ta ga jikanta. Kallanta Mahmud yayi, take ya gasgata labarin da Hamid ya bashi cewa kanwar mahaifiyar Ruma ta zo. Dalilin ma zuwansa kenan dan ya shaida, saboda bai yarda da zancen ba. Jika na kuma momin Ruma? Mami ta tambaya bakinta na rawa. Eh, kafin Mami ta kuma jefo mata wani tambayar Abid ya dawo tare da Muktar. Har ƙasa ya sunkuya ya gaishe su, sannan ya samu guri ya zauna ya soma magana a nutse. Hajiya, dama na zo ne neman izini a gurin Abba Ahmad, akan Abba na yana son zuwa ganinsa. Ok, sai dai gashi baya nan. To idan ya dawo dan Allah sai a sanar masa, wai yana son ganinsa, idan ya amince zan kawo shi. To, za a sanar masa insha Allah. Na gode, sai an jima. Ok, ka gaida mamanka. Insha Allah za ta ji. Ya miƙe kenan Ruma ta fito cikin shigar atamfa riga da zani. Dama tun da Mahmud ya nufi Abid ta bar gurin. Waro ido ta yi, shi ma haka. Bakinsa na rawa ya ce, Ruma, Muktar, wa ya nuna maka gidanmu? Ta cillo masa tambayar. Wurin Abba Ahmad na zo. Ka san daɗi na ne? Abokin abbanmu ne. Oh, ta faɗa tana limshe ido. Dama ki yarsa ce? Eh. Ikon Allah, rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Sai ta juya don kaucewa kallon ƙurilla da Abid yake cillo mata. Mahmud, Momi da Mami, su ko sai zuba musu ido suka yi kamar sun samu TV. Bayan fitar su Abid, Mahmud ya kalli Ruma ya ce, ke dai kin zama mai son maza ƙarfi da yaji. To ina za ki kai tarin mazaje haka? Momi, kina jin sa ko? Ai tambaya mai kyau ya miki bebi na. Dan ni ma tambayar da zan jifo miki kenan. Mami, kada ki goyi bayan Uncle Mahmud. Dan burin sai aibata ni tun ba yau ba. Dan ko yanzu nan ce mun yayi mara galihu. Ni ba shi na tambaye ki ba. Amsa min, ina za ki kai su? Mami, Allah ba ruwana da su. Ki tambayi momi na ma ki ji. Ruma, ba na son rashin gaskiya. Ta yaya ana tambayar ki abu kina kaucewa ba da amsa? Kina wani cewa wai a tambayi momi. Dama tare da ita kike yawo sanda kike haɗuwa da su? A'a. To in haka ne amsa mana tambayar mu. Shikenan mami. Ban da alaka da su, illa su suke cewa suna sona. Har da Muktar ɗin? Sai a lokacin momi ta yi magana. Eh, shi ne wanda muka haɗu a Madina, amma wallahi ni ba na son shi, don ko zance mai tsayi ma ban taɓa yi da shi ba. To alhamdulillah, gara da hakan bata faru ba, domin ko da kina son shi aure ya haramta a tsakaninku. Momi, shi waye a gare ni? Ki jira bayyanan mahaifinsa, don na tabbatar gafarar ki yake son zuwa nema. Me ya mun? Shi ne mahaifin Khalifa, Mahmud ya amsa mata. Sai ta yi wata irin zabura. Momi ta sauri ta riƙe ta tana faɗin, ki nutsu, ba na son ki tada hankalinki. Dan Allah ya riga ya gama zama gatanki a kowane fanni, tun da gashi nan duk wanda ya cutar da ke yana kan girba abin da ya shuka. Dan Allah mai dota, ki zamo mai danne zuciyarki akan lamuran rayuwa. Ba na son kina shiga wannan halin da kike yawan yi, wanda yake barazana taɓa miki lafiyar zuciya. Shikenan momi, na yi haƙuri, domin mai haƙuri shi ke da riba. Ta faɗa cikin muryar kuka. Yes my daughter, ko yanzu ke ce da riba a kansu.
Ta riƙa shi. Abokan hira, ko kun san Muktar bai san da cewa Ruma Sa'u ce mahaifinsa yawa fyaɗe ba? Lallai da akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.